Ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 25 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 29 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 281. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 282 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma. Idza tadayantum, idan kuka kulla wato ainihin mu'amala ta bashi, bidainin, da wani bashi na musamman, ila ajalin musamman, ya zuwa wani lokaci sananne, faktubuhu, to ku rubuta shi. Wato wannan aya tana magana ne akan mu'amala ta bashi. Na baka rance na kuɗi ko ka bani rance na kuɗi, to duk irin yarjejeniya da ke tsakaninmu ko amincewa juna ko duk yadda muka san juna ko muka saba, lalle ne mu iyakance lokaci. Bana cewa ga bashi na naira 1,000 ko 2,000 ko 5,000 har zuwa lokacin da Allah ya baka. Wannan kuskure ne. Lalle ne mu iyakance daga yanzu muna 25 zuwa ga watan Ramadan har zuwa 15 ga watan Shawwal, ko zuwa 15 ga watan Zulhijja, ko zuwa ƙarshen Zulqa'ida, ko zuwa 1 ga Muharram. Lalle ne mu iyakance lokaci. Idan ya so, idan lokaci din yayi baka samu damar biya ba, to sai mu koma kan ayar da muka karanta jiya: wa in kana zuwa usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In lokaci ka kasa biya sai in ƙara maka, to kuma na baka jinkiri na wata ɗaya ko na baka jinkiri na wata 2. Lalle ne kasance an iyakance lokaci. Shine ma'anar idza tadayantum bidainin, idan kuka kulla mu'amala da bashi ila ajalin, zuwa wani lokaci musamman sananne, faktubuhu, to ku rubuta shi.
Wal yaktub bainakum katibun bil adl, lalle a samu wani marubuci da zai rubuta shi tsakaninku ta hanyar adalci. Wato gani mai bayar da bashi, ga ka mai karɓa, marubucin ya zanto ba ni ba ne ba kai ba ne ba, wani ne daban marubuci da za mu samu. Duk yadda na iya rubutu ba a ce in rubuta ba, ha kai ma ko kai ne sarkin iya rubutu gaba ɗaya ba za ka rubuta ba, sai dai mu nemo wani marubutu da zai rubuta a tsakaninmu. Shine wal yaktub bainakum katibun bil adli. Ubangiji ta'ala ce idza tadayantum bidainin, da ya ce ma idza tadayantum ila ajalin musamman faktubu, ba tare da ya ce bidainin ba, duk ayar ta yi. To amma ƙara kalmar bidainin wato dan fito da abu fili, kamar yadda ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru, sai ce bi janahihi. Akwai wani tsuntsun da yake tashi ba da fuffuke ba? In ba fuffuke ma tsuntsu ba zai tashi ba. Ashe faɗinsa cewa wala ta'irin yatiru, ba wani tsuntsu mai tashi, kalmar bijana haihi ƙarin bayani ne, don ko ba ita dai ma'anar za ta tsaya. To haka idza tadayantum, wato ainihin kalmar bidainin ƙarin bayani ne, don ko babu ita zance zai tsaya. Ina fata an fahimta. Sannan kuma da aka ce ila ajalin musamman, dole mu iyakance lokaci. Wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba. Shi marubuci kada ya ki rubutawa idan an kirawo shi, kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi, ya ilmantar da shi yadda ake yin rubutu, to kada ce zai rowa da wannan baiwa da Allah ya masa ta rubutu, ya ce ni ba zan rubuta ba, ni babu ruwana. An gane ko? Lallai ne ya zo rubuta. Lokacin da za mu bashi muka ce wani zo ka rubuta, kuma ka iya karatu da rubutu, to Allah na umartan ka dole ka zo ka rubuta. Falyaktub, da haka ya rubuta. Wal yumli lillazi alaihi alhaq, shi wanda haƙƙi yake kansa wato sai ya masa imla'i. Wani ne wanda haƙƙi ke kansa? Shi wanda zai ci bashi din, shi ne zai yi imla'i, zai yi shifta ga marubuci. Ne wane mazauni a unguwa kaza, a yau rana kaza ga watan kaza, na karɓi bashin wane naira 5,000 bisa ga cewa zan biya shi nan zuwa ƙarshen wata na kaza ko kaza ga watan kaza. Shi kuma wanda ya bani bashin yana ji, shi ba shine zai ce a rubuta ba, ni wanda na ci bashin ni ne zan faɗi meye abin da ke kaina. Ina fatan kuna fahimta. Shine ma'anan wal yumli lillazi alaihi alhaq wal yattaqillaha rabbahu, yaji tsoron Allah ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kada ce zau taiwaye wani abu a ciki. Kada ganin cewa haƙƙin a kansa yake, ya ce zai amfani da wata dabara ya faɗi wata kalma wanda wanda yake bin shi bashi bai ji ba, wadda kalmar ta ƙunshi rage wani adadi na kuɗin da ake bin sa din. Lalle ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya, kada ya ɓoye wani abu, kada ya tauye wani abu. Fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan, wanda haƙƙin ke kansa idan ya kasance wawa ne, abin da ake nufi da wawa wanda ba kimtsatsai ba sosai, shiri shiri, wanda za ka gashi da hankali amma kuma baya da hankali. Shi ba za ka ce mahaukaci ba ne ba, dan ba za a je a yi masa ruƙuya ba, ba wani aljanta tare da shi, amma dai irin gidadawan mutanen ne haka, baya da lissafi sosai, shine safi. In kana allazi alaihi safihan aw da'ifan, ko ya kasance mai rauni ne, wato rauni ta fuskar halitta, kamar mu ɗauka cewa kurma ne ko bebe ne, magana dama da hannu da ishara ake yi da shi. Ina fatan kun fahimta. To da haka yanzu yaya zai iya yin imla'i ga marubuci domin ya rubuta abin da ke kansa na haƙƙi? Aw la yastati an yumilla, ko baya da ikon yayi imla'i shi da kansa saboda wani dalili cikin dalilai, uzuri cikin uzurruka da za a karɓa a shari'ance. Falyumlil waliyuhu bil adli, sai majibincin lamarinsa yayi imla'i a madadinsa. Kurma zai ci bashinka, kun nemo marubutu, ga kurma ga ka, shi kurma ne ya kamata yayi imla'i ga marubuci, yayi shifta a gare shi cewa ni wane malam kurma na ci bashin wane, zan biya shi rana kaza. To kurma ba zai iya wannan bayanin ba. To wane ne waliyinsa wanda shi kurman ya amince da shi cikin ƴan uwansa, sai ya zo da shi domin shi yayi wa marubuci din imla'i, marubuci ya rubuta. Ina fatan kun fahimci ta. Shine falimul waliyuhu bil adl. Wastashhidu shahidaini min rijalikum. Wastashhidu, Ku kafa shaidu, shahidaini wato shaidu guda biyu, min rijalikum, cikin mazajenku. Aka ce a nan gurin an ce shahidai ne, ba ce ba shahidai ne, domin lafazin shahid ya fi cikakkiyar ma'ana saboda lafazin shahid. An gane ko? Domin shahid ta iya faɗa masa aka yi gina shaida akan shaidar wani, amma shahid lalle yana nan shi ya ji da kansa. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku nemi shaidu guda biyu daga cikin mazajen ku su yi muku shaida, shine min rijalikum, cikin mazajen ku. Da Allah ce min rijalikum, wato nan gurin ya nuna banda mata kenan a ciki. Sannan da ya ce min rijalikum ya nuna banda yara ƙanana kenan a ciki, domin yara ƙanana ba sa cikin rijalina, hum min zukurina la su min rijalina. An gane ko? Sannan ko min rijalikum wannan ya nuna banda bayi, dole sai a samu ahrar ƴaƴa. An gane ko? Domin bawa duk da ya kasance min rijalina, sai dai shi baya da iko ne ya kulla wani abu ko a kulla, sai dai ubangidansa ya yi a madadinsa. Da haka ba za a kira shi domin ya zama shaida ba. Kalmar rijal a nan rujula din tana nuna lallai a samu musulmi, sannan kuma namiji, sannan kuma baligi, sannan kuma ɗa, sannan kuma mai hankali. Ina fatan kuna fahimta. Musulmi dan ba za a kirawo arne ba, domin arne laysa min rijalina. Allah kuwa ce wastashidu shahidaini min rijalikum, shi ko laysa min rijalina wa inna ma min rijali ghairina. Kun gane ko? Kuma ba zai zama mace ko kuma ba zai zama kaza ba, kamar da idan cika sharɗin da muka ambata. A samu maza shaidu guda biyu cikin mazajen ku. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba su kasance guda biyu ba cikin shaidu din, fa rajulun, to sai a nemi namiji ɗaya, wamra'atani, da mata biyu, mimman tardawna min shuhada, daga cikin waɗanda kuka yarda da cewa sun iya yin shaida. To wannan lafazi cewa fa in lam yakuna rajulaini, me yake nufi? Zai iya ɗaukan ma'anar an je neman mazaje guda biyu ba a samu ba, sai aka sami namiji ɗaya da mace biyu. Zai iya ɗaukan ma'anar an je neman mazaje an samu har sama da biyu, amma shi mai son shaida ne kawai sai ɗauko namiji ɗaya ya nemo mace biyu, tare da cewa in yana son maza biyu zai iya zuwa da su. Ina fatan kuna fahimta. To wanne ayar take nufi? Tana nufin na farko? Idan muka ce tana nufin na farko, abin nufi babu yanda za a yi mu sanya mace ta zama shaida a wannan babi na dukiya sai in mun rasa namiji ne, sannan sai mu kawo mata biyu a madadin namiji ɗaya. Idan ko ana nufin ma'ana ta biyu ne da ayar, abin nufi ko da akwai mazaje, ko da mazaje 100 ne a wajen, to kuma ga mata, kai kana da zaɓi na ka kawo namiji ɗaya da mace biyu a madadin ka kawo ɗaya namijin. Ina fatan kun fahimta. To wannan ma'anar ta biyu kuma ita ce tafi dacewa da daidai. Don da aka ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun, ba a ce fa in lam yujada rajulaini, da ba a samu mazaje guda biyu to a kawo ɗaya da mata biyu. Lam yakuna ba su kasance ba, ma'ana mai kira bai kira wasu ba, kawai sai kira wani namiji ɗaya da mace biyu, shikenan. Fa rajulun wa imra'atan, sai kawo namiji ɗaya da mace biyu, mimman tardawna min ash-shuhada, cikin irin wanda kuka yarda da shaida su. Lafazin mimman tardawna ya shafe ku ku ɗaiɗaikun musulmai da aka kira da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ko mu ce a'a ya shafi masu hukunci, domin a iya zuwa shaida mutum ya ce zai ba da shaida, alkali ya ce bai yarda da shi ba, da akwai tuhuma tattare da mutumin. Da haka yarda da shaida a matsayin shaida, kotu ce take da dama ta yarda ko ta ki yarda. Ka iya kawo shaidar ka kai kotu kuma take karɓar wannan shaidan saboda wani dalili cikin dalilai. Da haka mimman tardawna ya shafi alkalai kenan. Mimman tardawna min shuhada, cikin irin waɗanda kuka yarda cewa shaida ne. Me yasa aka ce namiji ɗaya da mace biyu? An tadilla ihdahuma, saboda idan ɗaya daga cikin su ta manta, ad-dalal a nan bi ma'ana an-nisyan, domin lafazin dalal yana zuwa da ma'anar nisyan. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabil la yadhillu rabbi wa la yansa, amma a can gurin bi ma'anar jahl ne la yadhillu. An gane ko? Amma na zuwa bi ma'ana an-nisyan. An tadilla ihdahuma, domin idan ɗaya ta manta, fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna mata. Me yasa muka fassara ad-dalal a nan bi ma'ana an-nisyan? Saboda an kawo shi domin ya zama kishiyar at-tazkir. An tadilla ihdahuma fatuzakkira, sai ya nuna tuzakkira a nan abin da ake tuna da shi kenan, ya nuna an tadilla kenan abin da aka manta da shi kenan. Fatuzakkira ihdahuma al-ukhra shine hikimar cewa a kawo namiji ɗaya da mace biyu, ma'ana namiji yana da ƙarfin hankalin kiyaye al'amura saboda mace.
Saboda idan shi guda ɗaya ne a madadin mace biyu yake. Ubangiji ta'ala ya ce wala ya abashu hada'u idza ma du'u, kada shaidu su ki zuwa idan an kiraye su. Lokacin da aka ce zo ka ba da shaida, ba ka da ikon ka ce ba za ka je ba, dole ka je, Allah ya riga ya wajabta maka. Wala tas'amu an taktubuhu, wala tas'amu, kada ku kosa ko musulmai lokacin da za ku yi mu'amala ta bashi a tsakaninku, kar ku kosa an taktubuhu, ku rubuta shi bashi din, sagiran au kabiran, kaɗan ne ko da yawa, babba ne ko ƙarami, ila ajalihi, zuwa ga ajalinsa da kuka yarjejeniya. Kar ku ce tunda ɗan kaɗan ne ba za a rubuta ba, a ko mun kankantarsa ko mun yawansa ku rubuta. Ma'ana idan 100,000 ne a rubuta, haka in 5,000 ne a rubuta, idan 1,000 ne a rubuta, haka kuma idan ya zanto naira 100 ne ko 200 kuma a rubuta. Da Allah ce sagiran au kabiran ila ajalihi, zuwa lokacin sa sananne. Zalikum aqsatu inda Allah, zalikum abin da aka ambata muku ɗin nan na rubuta bashi, aqsatu inda Allah shine yafi zama adalci a wurin Allah ta'ala, wa aqwamu lishahada, kuma shine yafi miƙar da shaida. Idan an yi musu daga baya abin da ke rubuce sai ya zanto ya taimaka, domin abin da aka kiyaye da ƙwaƙwalwa a iya mantawa, amma abin da aka rubuta yana nan a tabbace a rubuce dinsa. Wa adna alla tartabu, kuma shi yafi kusata ku ta yadda ba za ku yi shakka ba. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, sai dai fa an takuna tijaratan, in abin da za ku yi rubutu din ya kasance harka ce ta kasuwanci, hadiratan wadda take halarce, yanzu zan sai abu sannan kuma ga kuɗi nan take kai kuma ka karɓa, shine tijaratan hadiratan kenan. Ga kuɗi yanzu zan sai haja, ga kuɗi hannu, wannan ba buƙatar sai an rubuta. Tudiruna ha baina kuma da kuke gudanar da ita tsakaninku. Irin wannan falaisa alaikum junahun Allah taktubuha, babu laifi akan ku Allah taktubuha idan har ba ku rubuta irin wannan ba. To wannan cewa illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, wato kamar istisna'i akai. Idan ya zanto tijara ce, to ai tijara kuma ba bashi bace ba. Idan istisna'i ne, to kaga a nan gurin mustasna baya cikin jinsin mustasna minhu, sai ya zanto al-istisna wa nan gurin munqati'un ne, illa bi ma'ana lakin, wato sai zanto tijaratan hadiratan tuduna bainakum ba ta da alaka da idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, bi ma'ana anna al-mustasna lam yakun min jinsil mustasna minhu, sai zanto illa a nan bi ma'ana lakin. Idan ko muka ce a'a al-istisna'u huna muttasil, ba al-istisna'u al-munqati ba ne ba, ma'ana lalle tijaratan ɗin nan tana cikin jinsin idza tadayantum bidainin, to sai ya zanto faɗin da ke cikin idza tadayantum bai takaitu ba akan bashi kadai, ya shafi bashi, ya shafi wani nau'i na cinikayya mai kaba da rashi da ake kira assalam ko assalaf. Ana kiransa assalam bisin da lam da ko mim a ƙarshe, ko a ce assalaf bisin wal lam wal fa a ƙarshe, duk wanda aka faɗa larabcinsa yayi daidai. To shi kuma assalam yadda yake a cikin musulunci, mutum ne yake zuwa wani gari ya je ya kawo haja, kai kana da sha'awar wannan hajar a wurinsa, idan ya kawo za ka saya, ga kuɗi a wurinka, kana jin tsoron kar ka ajiye su a wurinka su salwanta kafin ya kawo. Shi kuma a yanzu babu hajar a wurinsa, hasali ma yana da buƙatar kuɗin da zai je ya sayo hajar. To sai ku kulla cinikayya kai da shi yanzu ana. Ina son idan ka je tafkin Chadi ka sayo kifi tarwaɗa mai sifa kaza, ina bukatan buhu kaza, ƙaramin buhu ko tsaka-tsakiya ko babba, ko kuma ma'auna da kilo, ina bukatan kilo kaza, nawa ne kuɗinsa? Ka faɗi sifar abin da kake buƙata na haja. Inda muka tabbatar a jiya na ka'idar yadan biyadin, ina fata an fahimta. Yanzu bai zama yadan biyadin ba, kai yanzu ka bashi kuɗi amma kuma baka karɓi haja ba, ka gane gurin akwai matsala a ciki. To amma an yi rangwame a irin wannan yanayi ne saboda duba da buƙatar ka kai wanda kake so ka sai haja da buƙatar shi ɗan kasuwan da yake so ya sar maka da haja. Shi yanzu yana buƙatar kuɗi don ya je ya sayo hajar, in kuɗinsa ba su haɗo ba zai iya zuwa ya je ya sayo ba, kai sai ka bashi kuɗi. Kai yanzu kana da bukatan haja amma babu ita sai an je an sayo, in an ce a bari sai an kawo ka saya, kila wani ya riga ka saya, kila ma kafin a zo ka kashe kuɗinka.
A nan gurin sai ka tagayyara kuma. To sai aka ba ku dama a irin wannan yanayin. To amma irin su ne sai manzon Allah ya kiyaye cewa dukkan wanda zai yi salaf ko zai yi salam, to fal yuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Lalle ne ya kasance an yi wannan cinikayya a ƙulla yarjejeniyar cinikayyar cikin awo sananne ko kuma mudu sananne, cewa na sai kaza mudu kaza a wurinka ko kilo kaza a wurinka, ga kuɗin yanzu, kai kuma zaka kawo mun hajar nan da wata ɗaya ko nan da sati biyu ko nan da kwana uku. Irin wannan ya halatta. To kaga idan mun ɗauki kalmar iza ta dayantum ta shafi bashi wanda yake na kuɗi da kuɗi, in baka kuɗi bisa ga cewa zaka biya rana kaza, sannan kuma ta shafi salam na yadda zan baka kuɗi kan zaka kawo mun wata haja amma sai nan gaba. To kaga kenan sai ya zanto da bashi na ga kuɗi kan cewa zaka biya nan da wata biyu ko wata uku, da kuma bashi na cinikayya na ga yanzu na baka farashin abu bisa ga cewa kai kuma zaka kawo mun hajar nan gaba, shine ake nufi da cewa idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adl, har ya zuwa inda aka ce illa an takuna tijaratan. Sai aka ce sai fa in kasuwancin da za ku yi din wanda ya shiga faɗin idza tadayantum kasuwanci ne hadira wanda yake gashi kuɗi yanzu in baka kuɗi kai kuma ka bani haja. To tunda shi ya sha bamban da salam, fa laysa alaikum junahun alla taktubuha. Wannan babu laifi dan ku rubuta, babu komai akan ku. Ina jin yanzu abin ya fito fili. Malam Ahmad na kai ka sage, ina jin baka kama ta sosai ba. Ina jin abin ya fito fili haka. To fa laysa alaikum junahun alla taktubuha, wannan babu laifi ko da ba ku rubuta din ba, saboda salam ne ko salam ne an riga an yi afuwa akai. Abin zai iya fitowa fili, ga wani mutum yana zuwa Kotono yana kawo motoci, amma shi ba mai kuɗi ne da yawa ba, zai je ya sayo mota ɗaya mota biyu, idan ya zo sai ya sayar, idan ya sayar sannan sai je kawo wata. To sai je kawo motoci guda biyu, ya sayar da ɗaya bai sayar da ɗaya ba. Kaga yanzu lokacin komawa sa Kotono bai ba har sai ya sayar da me ɗaya. Wadda take hannunsa kai ba ita kake buƙata ba, irin wadda ya sayar kake so, kuma ita mutane suke yayi dan kila tafi kwari ko tafi kyau ko saboda wani dalili. Sai kake son ka ce masa to yanzu idan ka kawo mota ta gaba ni zan saya. Sai ce ai yanzu ko ba ni ba zuwa Kwatano har sai na sayar da wannan dan ba kuɗi a wuri. Da wadda take model 86, ko ka kawo Mercedes 190 wadda take model 88 ko 91 ko na makamancin haka, mai sifa iri kaza, mai sifa iri kaza, mai bayani iri kaza, da quality iri kaza, kila automatic, kila ko manual, kila wadda take da AC, kila wadda ba ta da AC, ko na duk ku yarjejeniya komai da komai. Sai ce ai in wannan kake buƙata ai kuɗin ta naira dubu kaza ne. Haka ne kuɗin ta idan an kawo, ce eh to yaushe kake yanzu za ka kawo? Yanzu ba muna cikin Ramadan ba, ina baka tabbas din cewa nan zuwa rabin Shawwal kafin ka kammala sita Shawwal ɗinka na kawo maka Mercedes ɗinka. Sai ka ɗauki kuɗi sai ka bashi. Kaga yanzu ka bashi kuɗi babu mota, shi kuma zai je kawo maka ita nan gaba. To shi ma an yi rangwame a irin wannan, duk yana cikin wancan salam ko salaf. Ina fatan kun fahimta. Kaga kasuwanci ne amma gashi yanzu ba riga abin nan ba. To irin wannan in za a yi shi lalle a rubuta, kamar yadda lalle a rubuta bashi, to lalle shi ma a rubuta shi. Kamar yadda a bashi za a nemo marubucin da ba kai mai saye da mai sayarwa ba, ba kai mai karɓan bashi da wanda aka ba bashi ba, to haka a nan marubucin ya zanto ba kai ba bashi ba. Kar kawai shine zai rubuta rasid ya baka, a nemo wani marubuci ya rubuta. Ku je ku nemo wani lauya ko kuma wani masani ta fuskar shari'a ya zo ya rubuta. In ma ya ce ba zai kyauta ba, kuka biya shi ladan sa ya halatta. Ya ce ba zai fi sabilillah ba, shi sai an ba shi lada. Ba laifi ba, bai ga dama ya fi sabilillah ba, kila ba zai rubuta fi sabilillah ba a nan gurin, amma zai je ya nafila fi sabilillah ba, shikenan ba zai je can gurin sai a bashi ladan su. Mu kuma muna son ya rubuta mu kare da rubutun sa, shikenan ba laifi yayi ba. Sai kaga lauya ba kotu kaɗai zai je ba, zai iya shiga cikin irin waɗannan hulɗoɗin kuma duk sun halatta. Ashe idan muka yi gaggawa muka ce aikin lauya haramun ne cikin musulunci, mun yi gaggawa da yawa ko? Akwai inda zai zama haramun, amma akwai inda zai zama halal. Sannan akwai wakilci a kotu. To duk wannan ba dai babinsa ba ne ba. Falaysa alaikum junahun alla taktubuha wa ashhidu idza tabaya'tum. Ubangiji ta ce wa ashhidu, sai ku kafa shaida, idza tabaya'tum, in za ku yi hulɗa ta saye da sayarwa. Ma'ana idan na zo wurinka ina kana sayar da shadda, na sai shadda wanda zan ɗinka in yi rigan sallah da ita, naira 5,000, naira 6,000, naira 7,000, ka sayar, ga kuɗin na baka, Sai mu kalli mutum guda biyu ko uku cikin su mu ce wani ka zama shaida, na sai wannan bandar din shaddar gashi kuɗi hannu na biya shi, ka zama shaida? Eh. Ina fata an fahimta. Lalle a samu shaida. Wa ashhidu idza tabaya'tum. Wanda an fita daga maganan bashi kuma a wajen saye ma da sayarwa lalle a samu shaida. Cikin kuwa ya taba zuwa ya wuce fa ne yayi shaida, ko ya je ya so buhun shinkafa ya kafa shaida, ko ya je ya sayo tattasai da tumatiri ya kafa shaida. Wace ce ta je sayan atamfa ko ta je sayan gwalagwale ta kafa shaida? Babu wanda ya taba yi. Allah kuwa ya ce wa ashhidu idza tabaya'tum, ku kafa shaida lokacin da za ku kulla kasuwanci. Yana daga cikin rahmar Ubangiji wannan umarnin bai zama na wajibi, dan da ya zama na wajibi da mun shiga uku. Mustahabbi ne, ana son a yi shi, in ba mu yi shi ba kasuwancin ya halatta, ba dole ba ne ba. Kaji wani ya ce yawwa, wato ya ji ya fice kenan. To haka wannan rubutu ma na bashi shi ma ba wajibi ba ne ba bisa ga zance mafi inganci, yin sa dai mustahabbi ne amma ba dole ba ne rubuta shi din. Amma a samu shaida din akwai bukatun a samu shaida, amma rubuta shi ba wajibi ba ne ba. Ina fatan kun fahimta. In an rubuta haka aka fi so dan shi zai fi tabbatarwa. Wala yudarra katibun wala shahid. Wala yudarra katibun, kada marubuci ya ce zai yi zalunci yayi cuta, wala shahidun, kar mai shaida ya ce zai yi cuta. Abin nufi kada marubuci ya rubuta abin da ba shi ne ya dace ya rubuta ba, in ya haka ya yi cuta. Haka kar mai ba da shaida ya yi kwange, ya jirkita, ya rikida wannan shaida da zai bayar, idan ya haka ya yi cuta. Wannan idan mun ɗauka cewa wato wala yudarra, wato ya zanto mabani lil ma'lum kenan, ya zanto katibin shine fa'il ɗinsa. Amma idan mun ɗauka fi'ilin mabani lil majhul ne, ya zanto katib na ibul fa'il, ha kuma shahid ma'tufun alaihi shi ma na ibul fa'il, sai ya zanto wala yudarra katibun, kar a zalunci marubuci. Ya rubuta wani abu, kai kuma takardar da ke wurinka sai ka je ka ƙara ko ka rage. Ya rubuta bashi na naira 5,000 da ka karɓa a wajen wani kaza kaza, kai kuma da ka je sai ka goge wata zero sai ya dawo nawa? 500. Da ka goge zero ɗaya ba ya dawo 500 ba, yanzu kaga ka zalunce shi. Da an zo sai a riƙa tsammanin shi ne ya rubuta haka, ba yadda kai masa imla'i ba. Ina fata an fahimta. Haka kuma idan wanda shi ne yake bin bashi shi kuma sai ya ƙara zero, kaga ya zama 50,000 a madadin 5,000. Nan gurin ma kaga za a zalunci wanda yake marubuci. Shine wala yudarra katibun, kar a ce za a zalunci marubuci, wala shahidun, kar kuma a ce za a zalunci shaida. Wato a ɗora masa ya ba da shaida kan wani abu daban, amma a je a ba da wani bayani daban. Wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. In taf'alu, in har kuka aikata haka, kuka yi yadda za ku zalunci marubuci ko mai ba da shaida, fa innahu, to abin nan da kuka yi fusuqun bikum, ya zama fasikanci ne, wato sabawa Allah ne, fita ne daga yawa Allah da'a. Wattaqullah, ku tsare dokokin Allah. Wa yu'allimukumullah, Allah yana sanar da ku dokokinsa, yana sanar da ku hukunce hukuncensa. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah madaukakin sarki masani ne game da kowane irin abu. A nan da yawa daga cikin masu tafsiri suna fassara ayar ba yadda ya dace ba, ta yadda za su fassara wattaqullah, ku tsoraci Allah, wa yu'allimukumullah, sai Allah ya baku ilimi. Sai su nuna kamar takawa ita ce makamashi na yin ilimi, ta yadda idan mutum bayar takawa ba zai ilimi ba. Har yaso da dama a ƙarƙashin wannan akan kawo kissa ta Waki ibn al-Jarrah cewa ya yi karatu a wajen Imam Shafi'i, ya ɗauki darasi, ya je ya yi ƙoƙarin ya haddace, ya kasa haddacewa. So ya zo ya kawo wa Imam Shafi'i ƙaran cewa gashi fa ya je ya yi harda, ya yi harda, harda ta ki zama. Me ya faru? Imam Shafi'i ya ce ka dai yi tunani ko ka yi wani sako. Ya je ya ta tunani, shi dai bai tuna ya yi wani sako ba. Ya zo ce gaskiya shi dai hadda ta ki zama. Imam Shafi'i ya ce dole akwai wani abu, ka tuna dai akwai wani sako kila da kai, har sai ka tuba daga wannan sabon, sannan ba za ka sake irinsa ba nan gaba, sannan hadda za ta zauna a kanka. To wai da yi tunani, yayi tunani, sai yayi tunani, sai ya ga ashe akwai wata mace tana tafiya a gabansa, wai sai iska dan ɗauke gelanta, sai ya ga tsuntsiyar hannunta, sai ya kallo ta kallo na sha'awa, sai wannan yasa abin da ya haddace na hadisai ko na ɗansu matsaloli na fiqihu sai ya zube masa. To shine har yanzu na cewa shakautu ila waki'in su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurul lahi la yu'ta li'asi. Amma wannan magana gaba ɗayan ta da'ifiya ce. Shi Waki ibn al-Jarrah bai ma taɓa yin karatu a wajen Imam Shafi'i ba a tarihin sama gaba ɗaya. Amma wannan kisar wajen masu wa'azi zaka yi ta jinta, har waɗansu littattafan tafsiri zaka yi ta jinta. Sannan cewa idan mutum ya zanto mai takawa ne sannan zai iya hadda, idan baya da takawa ba zai iya yin harda ba. To dan Allah, wa yafi Iblis harda yanzu?
Har da ce al'amura akwai wanda ya fi Iblis kam. Iblis jahili ne ko malami ne? Masani ne. Ga kuma wani masani da wato ainihin a sura ta al'araf ta yi bayaninsa, wato alaihim na ba'allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin. Gashi na da ilimin, Allah bai hana shi ilimi ba, duk daga cewa fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin, bai ce fa kana min al-jahilin. Ba wai ya manta ilimin ba ne, bai nan sanar da shi. Allah ce walau shi ina la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wa taba'a hawa famathaluhu kamathalil kalb in tahmil alayhi yalhas aw tatrukhu yalhas zalika mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayatina faqasus al-qasas la'allahum yatafakkarun. Da haka maganin cewa idan mutum yayi sabo sai haddasa ta zube, wannan ba gaskiya ba ne ba. Sabansa daban, riƙe haddasa kuma daban. Da duk Yahudawa ilimin sa ya zube gaba ɗaya, amma Allah ya nuna su masu ilimi ne, amma kuma ga su kangararru. Allazina atainahumul kitaba fa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa. Boye ilimi din ma yana ɗaya daga cikin sufofin su, kuma wannan bai sa su manta da ilimin ba, tare da cewa ɓoye shi la'anta ke sauka akan mutum. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun. Tare da cewa ga kafircin su, ga zaluncin su, fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Wato asaddu an sabilillah, hana mutane yin imani, wa akhdhihim riba, cin riba, wa qadnuhu anhu, wa aklihim amwalan nas bil batil, duk wannan laifin su ne. Fa bima naqadhihim wa kufrihim bi ayati llah wa qatlihim al anbiya bi ghairi haqqin wa qawlihim qulubuna gulf, har kashe annabawa sun yi, amma wannan duk bai sa sun zama jahilai ba. Ina fatan kun fahimta. Ashe cewa idan mutum ba da takawa ba zai ilimi ba gaskiya ba ne ba, sai da abin da ake so ilimi ya koya maka takawa, kare kasance ka ilimi ba kai takawa ba. Sai ka ce duk ilimin ka in baka da takawa, ilimi ba zai tsirar da kai ba gaban Allah ranar tashin kiyama. Ilimi yakan tsirar da mutum ne daga azabar Allah, daga fushin Allah, idan ya kasance akwai takawa a cikinsa, idan ya kasance ilimin an gwama shi da aiki. Amma ilimin da aka tsiraita daga aiki ba ya da tasiri wajen tsiran mutum daga azaba ko shiga shi cikin gidan rahama ranar tashin kiyama. Da haka wattaqullaha jumla ce mai zaman kanta, wa yu'allimukumullahu jumla ce mai zaman kanta, wallahu bi kulli shay'in alim jumla ce mai zaman kanta. Jumloli guda uku kowace ta ƙunshi lafzul jalala. Wato idan abu ana son shi, ana girmama shi, sai a yawaita ambatan sunansa. In ba haka ba da aka ce wattaqullaha, da sai a ce wa yu'allimukum wa huwa bi kulli shay'in alim. Jumlar ta yi, amma sai aka taimata wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim. Ina fatan kun fahimta. Kamar da aka yi ta maimaita alkitab a cikin wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala allahi alkadhib. Ma'ana balaga ce ta alqur'ani, jumal ne muftarika, san ba a haɗe suke da juna ba. Domin idan ka ɗauka cewa wattaqullaha yana da alaka da wa yu'allimukumullah, wato sai zanto ittaqu talab kenan, don fi'il al-amr ne, sai zanto yu'allimukum jawabu talab kenan. To jawabu talab ko fi'ili mudari din sa da sai zanto majzum, ba zai zanto marfu'i ba, domin jawabu talab ne. Da jawabu talab ko kace jawabu sharti, wannan fi'ili mudari din zai zama majzum, amma wannan sai zanto marfu'. Sannan idan da ya kasance jawabu talab ne kalmar wa yu'allimukum, da ba a bukatan kawo waw, da sai a ce wattaqullaha yu'allimkumullahu, wattaqullaha yu'allimkumullahu. Amma wattaqullaha wa yu'allimukumullahu ya nuna ba su da alaka da juna. Ina fata an fahimta. Wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji ta'ala mai ilimi ne akan kowane irin abu. Wato kaga wannan na nuna ilimi abu ne wanda yake buƙata. Waɗansu sai su ga cewa in sun faɗa maka littafi kamar sun biya ka, to sai zanto shi kansa littafin ba karɓaɓɓe ba ne ba. To ya zaka bani reference littafin da ba karɓaɓɓe ba? Ko karɓaɓɓe ne, wannan gabar da ka faɗa kuskure ne na wani, shi ma ya maimaita shi a cikin littafinsa. Kafin shi wani ya yi kuskuren an masa raddi, shi bai ga raddin ba sai ɗauko kuskuren kuma ya maimaita a nashi. Kaga har yanzu abin da ka bani baka bani ilimi ba. Kuma har yanzu Duk da ka bani wato marja cewa in koma littafi kaza zan je in gani, har yanzu wannan baka kosar da kishirwata ba, domin ba wai in je in gani ba ne matsalar, ingancin zancen shine babban abin da muke rikici akai. Ina fata an fahimta. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Sai Allah ce
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Wa in kuntum ala safarin, idan kun kasance a bisa ga hali na tafiya, walam tajidu katiban, ba ku samu marubuci ba da zai rubuta bashi a tsakaninku, farihanun maqbuda, to sai a yi jingina wadda take karɓaɓɓiya. Ma'ana wanda yake son ya karɓi bashin kuɗi sai ya ba da wani abu mallakarsa a wurin wanda zai karɓi kuɗin wurinsa don ya zanto jingina. Ranar da ya zo ya biya sai a bashi kayansa. Jinginan nan da zai bayar, dabba ce zai bayar, wata rediyo ne zai bayar, agogo ne zai bayar, takalminsa ne, hula, malum malum babbar riga da jamfa da wando zai bayar, duk abin da kuka yadda cewa shi ne za a yi jingina da shi ya halatta. An gane ko? Nan fa idan an rasa marubuci wanda zai rubuta, to sai a yi jingina don saboda dai mutum ya samu tabbas. Kun ga a nan gurin duk wannan hikimarsa a nan gurin shine domin a tsare dukiyoyin mutane. Domin mun karanta cikin wannan sura, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada sashin ku ci dukiyar sashi ta hanyar zalunci ba ta hanyar ta dace ba. To dan a tsare dukiyarka, a tsare dukiyata, a tsare dukiyarsa, a tsare dukiyar mu gaba ɗaya, shi yasa sai ake kawo ka'idoji na mu'amala ta yadda wani ba zai cuci wani ba. Mai bashi ba zai cuci wanda ya bashi wurinsa ba, shi kuma wanda ya bayar da bashi ba zai cuci wanda ya baiwa bashi ba, dan a samu tabbacin al'amura. Domin duk lokacin da aka yi rubutu an riga an gama. In kuma babu rubutu aka zo aka bayar da jingina, duk mutumin da kake jin tsoron kila idan ka bashi kuɗi zai salwantar, sai ka bashi jingina, babu laifi. Ba dan komai ba, dan saboda dan wannan hajar da take wajen ka tasa mallakarsa, ya zo ya biya ka ya karɓa. An gane ko? Musamman dai idan ya zanto hajar ta ɗara abin da ya karɓa. Misali ya karɓi ₦1,000, ka karɓi rediyon da farashinta a kasuwa 3,000, kaga ai lalle zai ƙoƙarin ya zo ya biya 1,000 nan dan ya karɓi kayansa. Ko ya zanto daidai wa daida suke. Kaga a nan gurin kai an tsare maka dukiyarka, shi kuma an biya masa bukatarsa. Domin da a ce an hana shi gaba ɗaya, yana da bukatan kuɗin dan yayi wata buƙata yanzu, har gara a ce an bashi jingina, idan ya so idan ya samu daga baya je ya biya dan bukatarsa. Kaga ana lura da bukatun kowa da kowa cikin mutane. Shine farihanin maqbuda. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanata. Fa in amina ba'dukum ba'da, idan sashin ku ya amince wa sashi, sai ah to tsakanina da wani kuma menene na sai mun yi jingina da juna, ni da Malam Sa'idu me na jingina da juna? Amina ba'dukum ba'da kenan. Shi zai bani bashi baya bukatan jingina, ko ni in bashi bashi bana bukatan jingina kenan. Falyu'addi allazi tumina amanatahu. To shi wanda aka amincewa din ya bayar da wannan amanar da aka ba amince masa akan ta. An gane ko? Wal yattaqillaha rabba, ya ji tsoron Allah, kar ya canja, kar ya rage. Kar cewa wani ya amince da kai abokin hulɗa ne a kasuwa, ga rumfarka ga tashi, ma'aikatar ku ɗaya, kusa da kusa kuke, dan ofis ɗinka ne, ma'aikata ɗaya kuke wa aiki, sai ya kasance ya baka bashi ya ce ai ba bukatun jingina, ai ba ma sai na nemo mai rubutu ba, kawai dai mun amince zaka biya ni daga nan zuwa kaza. Kawai sai ka zo wata rana sai ka ɓata rai kace sam kai ba kai ba ne ba, wallahi kai ba karɓa ba. Aka yi ta rantsuwa da kai kace a kawo Qur'ani ma zaka dafa kai, ko ma me zai faru ya faru. To akwai irin waɗannan mutane yanzu a duniya, kar ku yi mamaki, wanda zai iya cin bashin ka kuma ya mursisi ba wani abu, ya ce sam shi ba shi ba ne ba, ko ba haka aka yi ba, yaushe aka yi, shikenan sai dai a can gurin zai bayani, amma a nan duniya baya jin kunya. To kaga irin wannan amfanin jingina kenan. Amma idan akwai aminci kaga babu wani bukatan sai an yi jingina. Saboda shi yasa idan har mutum ya amince da kai ya baka bashi ba tare da jingina ba, to ya kimanta ka, ya darjanta ka. Sai kai Allah ya umarce ka da ka ji tsoron Allah, wal yattaqillaha rabba, ya ji tsoron Allah ubangijinsa, shi wanda aka biyo bashi din.
Wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida idan kun sani. Ka san mutanen mu suna da ɓoye shaida, sai wani kana naka sai ni bana nan, saboda shi ba abin da ya tsana a duniya a ce an kira shi kotu ya je ba da shaida, ko ya sani sai ce shi bai sani ba. Ina dalili a je a yi ta je kaka dawo da kai a kotu, sai ce shi bai sani ba. Allah ce kar ku ɓoye, wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida. To akwai hikima lalle cikin al'amura na addinin musulunci, cikin dokokin Allah, dan a tsare haƙƙin kowa sai ya kasance an tsara shaida a cikin abin da ya shafi mu'amalolinmu, sawa'un mu'amala ce ta dukiya kamar bashi, ko mu'amala ce ta jiki kamar wajen aure da Allah ce wa ashidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadata lillah. An fahimta ko? Ko mu'amala ce ta fuskar kisasi, wato ana son a tabbatar da laifi ga wanda ya aikata wani laifi, kaga sai aka kawo nan gurin ma a samu shaida wanda zai tabbatar da ya ga wani ya yi laifi kaza, kamar laifin zina. Kuma cikin hikimar Ubangiji, cikin abin da ya shafi dukiya da cikin abin da ya shafi mu'amala ta jiki, ma'ana kamar auratayya kenan, wani zai auri wancan nan kulla mu'amala ta aure, sai kasance shaidu biyu kawai ake buƙata. Wa ashidu zawai adlin minkum, a nan gurin ma wastashhidu shahidaini bi rijalikum. Amma abin da ya shafi a tabbatar da wani yayi zina, sai ya kasance sai an nemi shaidu guda huɗu, saboda abu ne da ya shafi mutunci. Kar a je shaidu guda biyu ana ganin ba sai saboda a ƙara saboda tsaron mutunci. Kun ga a nan gurin sai ya zanto cewa in muka kalli wannan za mu iya istinbatin cewa mutunci ya fi dukiya muhimmanci. Wajen tsare dukiya sai aka yi mai shaidu biyu, amma wajen kare mutunci sai aka tabbatar da mai shaidu guda huɗu. Amma yanzu a wurin mutanenmu dukiya ta fi mutunci muhimmanci. Wato sun kaucewa ta'alim na Alƙur'ani wanda yake da mutunci din da dukiya kowanne yana da girman abu. Yadda haramun ne ka ci dukiyar wani, haramun ne ka zubar da mutuncinsa ta hanyar kage ko wani abu makamancin haka. Allah ce wala taktumu shahada wa man yaktumha, dukkan wanda ya ɓoye shaida, fa innahu asimun qalbu, to lallai ya wato zuciyarsa a cike take da sabo. Wallahu bima ta'maluna alim, Ubangiji masani ne game da abin da kuke aikatawa. Me yasa aka ce fa innahu asimun qalbu? Akwai hikima. Karka ce tunda zuciyarsa ce ta yi sabo sauran jiki ai ya kuɓuta. Sai ka tuna ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Duk wanda aka ce asimin qalbu, sauran gangan jikinsa kan ai da ke zai kai labari kenan. Wallahu bima ta'maluna alim. To kaga ita ma jingina wannan ita ce ma karina da malamai suka kafa hujja da cewa ashe rubuta bashi din can ba jingina ba ne ba, a ba wajibi ba ne kai, mustahabbi ne, tunda sai aka kawo jingina in ba a rubuta ba. Ita ko jingina ba wajibi bace ba, ita ma mustahabbi ce. Domin duk abin da aka kawo ya zama a madadin kaza, to dole ya zanto hukuncin su ɗaya. Ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida. Ya an ce yi kaza a madadin kaza, to da wanda baka yi din ba da wanda ka yin a madadin wancan din hukuncin su mai ɗaya, ba zai zama ɗaya ya zama wajibi ɗaya mustahabi ba. Yanzu misali, yi alwala, amma in baka samu daman yin alwala ba, yi taimama. Alwala din me hukuncin ta? A taimaman kuma a madadin alwala ita ko me hukuncin ta? Wajibi ce, ba za ka ce ta zama mustahabi ba. To ku rubuta bashi, in ba ku samu damar rubuta bashi ba, to ku yi jingina a madadin rubuta bashi lokacin da kuke cikin halin tafiya. To sai malamai suka yadda jingina ɗin nan gaba ɗayan malamai sun yadda cewa mustahabi ce. To ashe abin da ta zo a madadinsa shine rubuta bashi, shi ma ya zama mai mustahabi kenan. Ina fata an fahimta. Wato umarni ne na irshadi, shiryaswa, domin ta iya yiwa yadda a jingina aka ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi allazi itumina amanata, to ya shafi har bashi ɗin nan ma. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi allazi itumina, dan idan da za a ce duk bashi sai mun rubuta, gashi muna kusa a kasuwa ko muna kusa a wurin aikin mu, da an jima ce da Allah wani ba naira 100 nan gurin, wani ba 200 nan gurin, ce a sai an nemo marubuci, ina marubuci, zo ni wani na karɓi naira 100 ɗin wani kan zan biya shi. Kaga ai duk sai rayuwar mu gaba ɗaya sai zanto rubutu ce, ba komai sai rubutu. To amma idan akwai aminci shikenan, fali addil ladzi tumina amanatahu, kai sai zanto ka abin nan babu laifi kai a wurinka idan ka karɓa dan kar ka manta ka rubuta wane yana bi na bashi. Wannan ba kai ne dan ka kiyaye bashi, saboda rai baya da tabbas, kila ka iya mutuwa a zo a yi rikici, sai ka rubuta. Da haka wannan kan yana da kyau, yana daga cikin abin da muka faɗa a wajen wasiya in ba manta ba, wanda yake da haƙƙin mutane a kansa ko ajiya ko bashi, Yana da kyau kare bari kwana 2 ko kwana 3 face sai ya rubuta wasiya. In abin ya canja ko kuɗin sun ragu, sai ya goge, sai ya dawo da shi, kuma ya sa date kaza ga watan kaza, hijira kaza ga watan kaza, miladiya, bashin wani ya rage mun kaza bisa ga cewa zan biya shi lokaci kaza. A gida a san kana da wannan fayil din da kake rubuta wannan bayana, ko da bayan rasuwarka kar a zo a shiga cikin wani rudani. An gane ko? Da yanzu ya so da dama za ka ga cewa da yawa daga cikin waɗanda suke yan kasuwa, ko manya ko ƙanana ko tsaka-tsakiya, suna rasuwa a zo a yi ta rikici. Ana tsammanin da kuɗi da yawa, su ‘ya'yansa suna ganin mahaifinsa ya bar dukiya, sai kuma zuwa ana ta kawo musu bayani cewa ana bin sa kaza, ana bin sa kaza, ana bin sa kaza. Wani su yadda, wani su ki yadda. To kaga nan gurin idan shi ya kasance yana rubuta da kansa, ya san haƙƙin Allah, haƙƙin mutane ne a kansa, kuma dole ya biya ko da kiyama, in dai ba sun ce sun yafe masa, in bai biya nan zai biya a can. To kaga a nan gurin ya hutar da wa ƴaƴansa ko ƴan uwansa ko danginsa ko waɗanda yake bi bashi. Hikimar kenan, shi yasa rayuwa akan suna ba abin da ya fita daɗi. Da mutane sun za su rigima ce ai gashi fayil ɗinsa ma shi da kanshi ya tabbatar cewa da kaza da kaza a kansa, shikenan babu wani rigima ce. An gane ko? Ubangiji ta Allah ce wallahi ma ta'maluna alim. Sai aya ta gaba Allah ce
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Akwai abin da yake da muhimmanci na manta ya kamata in faɗa mana shi, shine hadisin da ke cikin Muslim wanda aka karɓo daga Abdullahi dan Abbas, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da shaida ɗaya tare da rantsuwa. Dan a can gurin mun ce wastashidu shahidaini min rijalikum, aka ce a nemo shaidu guda biyu cikin mazaje, in ba a samu ba fa in lam yakuna rajulani, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani. Idan ba a samu mazaje guda biyu ba, fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, to sai a sami namiji ɗaya da mace biyu. To ta iya yiwa namiji ɗaya aka samu kwata kwata, ba a samu na biyu ba, ba a samu mace ba a madadinsa, shaida ɗaya ne ya zo. To kuma sai a haɗa da rantsuwar wanda haƙƙi ke kansa kenan, ko kuma wanda yake da haƙƙi sai ya yi rantsuwa cewa abin nan da shaida ya faɗa na rantse da Allah haka ne. Kaga nan an samu shaida nawa kenan? Biyu. Dan ga shaida ya zo ya bayani, ga kuma rantsuwa. Wannan kaga wato amfanin bibitar hadisai kenan, sai su ƙara faɗaɗa ma abu. Dan ka iya zuwa ka je ka samu baka samu shaida guda biyu ba mazaje, baka samu namiji ɗaya da mace biyu ba, sai shaida ɗaya ka samu. Kuma cikin abin da ake ana buƙatar mai lalle ko dai shaida biyun duka maza, ko kuma na'am ana buƙatar shaida biyun duka maza, kuma kai baka samu ba. Domin inda ma mace take yin shaida din a nan ne cikin harkar dukiya, amma wajen abin da ya shafi sauran shaidu ba a kawo mace ta shaida a wannan gurin ba, a nan gurin kawai aka dakatar da shaidarta. Kaga lalle ne a samu namiji, idan ba a samu namiji ba to kaga rantsuwa kenan a madadinsa, kamar da hadisin Abdullahi dan Abbas nuna cikin Sahih Muslim. Ubangiji ta ala ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ga Allah ne mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa yake, mulkin sa ne, bayinsa ne, halittarsa ne su duka. Wa in tubdu ma fi anfusikum, in har kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku, ai kuka bayyana kai abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi ba ku bayyana ba, yuhasibukum bihi Allah, lalle Allah zai muku hisabi da shi. Fa yaghfiru liman yasha, yayi gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man yasha, ya kuma yi azaba ga wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Ubangiji ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu. Ubangiji ta'ala ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Duk abin da ke cikin zukatanku in kuka ɓoye shi ko kuka bayyana, duk daidai ne, sai Allah ya hisabi akai. Abin da kuka bayyana zai hisabi, abin da kuka ɓoye ba ku bayyana ba shi ma zai hisabi akai. Karshe idan ya hisabi, ya yi gafara ga wanda ya ga dama, ya yi azaba ga wanda ya ga dama, domin shi mai iko ne akan komai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Yace lokacin da wannan aya ta sauka, talillahi ma fis samawati wa ma fil ardi zuwa ƙarshe, ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Hakan yayi wa sahabban manzon Allah tsanani cewa ya zami da wannan aya. Suka zo wajen manzon Allah suka ce da shi, kullifna min al'amali ma nutiqu, cikin ayyuka an ɗora mana abin da ma iya yi, as-sala Was siyam wal jihad was sadaqa. Ibadojin nan guda huɗu don muna iya yi, da sallah da azumi da sadaka da jihadi duk muna iya yi. Amma wannan ayar da aka saukar maka ita a yanzu ba za mu iya aiki da ita ba. Ta yaya mutum zai hana zuciyarsa mummunan tunani? Abinda kowane ɗaya daga cikinmu zai iya yi shine hana kansa yin aiki da mummunan tunani. Zuciyarka ta ce yi kaza ka ki, ko ba haka ba? Amma hana ta tunanin fa ba za ka ba. Ba za ka iya hana zuciyarka tunani na sata ko zalunci ko zina ko wata barna ko ma wani abin da ya fi wannan girma ba. A akwai lokacin da mutum zai ji yayi wani tunanin da inda zai furta shi da baka ma sai ya kafirta. Tunani game da Allah, tunani game da manzon Allah, tunani game da addinin musulunci, shaidan sai ya jefo maka ko ya jefo miki mummunan tunanin da in mutum ya furta ma zai fita daga musulunci. To irin wannan kuma sai Allah ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah, ko kun ɓoye ko kun bayyana sai an yi muku hisabi akai. To waye zai iya aiki da wannan ayar kenan? Haka sahabbai suka ce ba za mu iya aiki da wannan ayar ba, dan ba za mu iya hana zukatanmu tunani ba. Saboda haka yaya za mu yi? Sai manzon Allah ya ce da su, aturiduna an taqulu kama qala ahadul kitabaini sami'na wa asaina? So kuke ku faɗi irin abin da waɗanda aka baiwa littafi biyu kafin ku, Yahudu da Nasara suka faɗa, Yahudu da Kirista suka faɗa, sami'na wa asaina, haka kuma kuke so ku ce? Bal qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Abin da ya kamata ku ce sami'na wa ata'na, ya Allah mun ji kuma za mu yi da'a, mun ji mun yi biyayya, ghufranaka muna neman gafararka, wa ilaikal masir kuma lalle gare ka ne makoma take. Manzo Allah ce su je su yi ta faɗin wannan kalma. Abu Hurairah ce falam maktara ahal qaum zallat biha alsinatuhum. Sahabbai suka je suka yi ta maimaita samina wa ata'na ghufranaka rabbana ilaikal masir, samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. A daidai lokacin ba wai aya ce ta sauka da wannan ba, bayani daga bakin manzon Allah ya koya musu yadda za su yi. Sai aya ta sauka da bayanin abin da manzon Allah ya faɗa musu. Shine aya ta gaba sai Allah ce mai
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Allah ce amanar rasulu, ar-rasulu bil alif wal lam ya nuna manzon Allah ake nufi sallallahu alaihi wasallam. Manzon yayi imani bima unzila ilaihi min rabbih, dangane da abin da aka saukar masa zuwa gare shi daga wajen ubangijinsa. Wal mu'minun, haka mummunan ma sun yi imani. Kaga al mu'minun su ne as-sahaba din wanda suka zo suka kawo masa karan ko suka kawo masa korafin cewa ba za su iya aiki da wancan aya ba. Da manzo Allah ce ku je ku yi ta cewa sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, suka yi ta maimaitawa, sai Allah ya ba da shaida cewa lalle manzon yayi imani da abin da aka saukar masa, haka mummune ma sun yi imani. Kullun amana billahi, kullun a nan tanwinul iwad ne, ay kullu wahidin min ar-rasuli wal mu'minin amana billah, kowane ɗaya sawa'un manzon Allah ne mummunan ne sun yi imani billahi da Allah madaukakin sarki, imani da samuwarsa, imani da rububiyarsa, imani da cancantar abota ta masa shi kadai, imani da sunayensa waɗanda suka tabbata Qur'ani da hadisi, da sifofinsa waɗanda Qur'ani da hadisi ya tabbatar. Wa mala'ikatihi kuma sun yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi kuma sun yi imani da littattafan Allah, wa rusulihi kuma sun yi imani da dukkanin manzanni. Suna masu cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rarrabewa ɗaya daga cikin manzannin Allah, wai mu ce ba mu yarda da shi ba. A aqidar mu ta musulunci kowane manzo mun yarda da shi, tun daga farkon manzanni har ya zuwa ƙarshen su. Wa qalu, suka rinka cewa sami'na wa ata'na, ya Allah mun ji ko mun yi biyayya, gufranaka rabbana, wato muna neman gafaranka ya Ubangiji, shine ma'anan gufranaka kenan, muna neman gafaranka ya Ubangiji, wa ilaikal masir, ya zuwa gare ka ne kuma dukkan makoma take. Wato wannan ayar labari take bayarwa Game da halin da suka samu kansu a ciki bayan manzon Allah ya ce ku je ku yi ta faɗin waccan kalma, da kuma shaida take bayarwa a kansu cewa lallai imanin su imani na gaske ne, ba irin imanin Yahudu ko Nasara ba ne ba. Amma har yanzu ba a sauke nauyin da suke ganin ya nauyaya musu ba a cikin wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Har yanzu wannan nauyin suna ganin ba a sauke musu shi ba. To shine sai aya ta gaba za ta sauke wannan nauyin. Sai Allah ya ce
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Abdullahi dan Abbas ya ce wannan aya sai zanto ita ta soke waccan, ta shafe ta. Da Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ubangiji ta'ala baya kallafawa rai sai abin da za ta iya, baya tsora mata nauyi sai na abin da za ta iya. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Na gare ta abin da ta aiwatar na kirki, wa alaiha maktasabat, kuma a kanta zai hau duk abin da ta dawo a kanta na mummunan aiki. An gane ko? Wato sai wannan ta shafe hukuncin wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Sai ya zanto manzon Allah ya ƙara bayani cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira, inna Allah tajawaza li ummati amma waswasat aw haddathat bihi anfusuha ma lam ta'mal bihi aw takallam. Yace lalle Ubangiji ta'ala ya yafewa al'ummata irin waswasin zuci da zuciya ke saƙawa mutum mummunan tunani game da Allah, game da musulunci, game da aikata wani aikin barna, ko irin abin da zuciya ta faɗa kafin harshe ya furta, kafin a yi aiki mutum bai sa abin a harshensa ba ya furta shi, sannan bai sa shi a aikinsa ba. Manzo Allah ce Allah ya yafe al'ummata wannan. Da haka duk tunanin da mutum zai mummunan tunani, wato babban abin da ake so yayi ƙoƙarin ture shi idan ya je na yi, amma yin sa din baya sa a kama ka da laifi. Shi yasa wani sahabi ke tambayar manzon Allah, mukan samu kanmu cikin wani mummunan tunanin da in mun furta da baka kila ma mu kafurta. Manzon Allah ya ce yabo ya tabbata ga Ubangiji da ya mayar da kaidin shaidan zuwa ga wasu wasi, tunda dai baku furta da baka ba shikenan, tunda baku aiwatar a gabbai ba shikenan, babu komai akan ku. A wani wurin ma da wani ce mukan ji mummunan tunani, muna ƙoƙarin ture shi, shaidan na ƙara kawo shi ko zuciya na kawo shi, ba ma so. Yanzu me ya hukuncin mu? Sai manzo Allah ce zaka sarihul iman. Wannan shine hakikanin imani. Bawa ya ji wannan tunanin amma zuciyarsa ba ta so, yana ƙoƙarin ture shi. Kaga Allah ba zai kama mutum da shi ba kenan. Da haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, nan gurin na nufin an shafe waccan aya kamar yadda wato ainihin Abu Hurairah ya faɗa. Lafazin shafewa a wurin salaf yana da faɗi. Ta iya yiwa an shafe hukuncin ta gaba ɗaya, ta iya yiwa an rage faɗinta, an cire waɗansu ababai da sa iya shiga cikin faɗinta. A nan dai an cire wani abu da zai iya shiga cikin faɗinta ne, domin za a zo inda mutum zai yi nufin mummunan aiki bai riga ya aikata ba, sannan kuma a kama shi da shi. Kaga cewa an shafe ta gaba ɗaya, babu wannan maganar kenan. Ba wai dan Abu Hurairah ya kuskure ba, Abu Hurairah ba kuskure ba. Idan sun ce an-nasakh suna nufin wato takhsis al-am, wato aya tana da faɗi sai aka fitar da wani abu guda ɗaya daga cikinta, sauran al'amuran da ba a fitar ba suna nan har yanzu a cikinta. A nan gurin mummunan tunani irin wanda mutum bai yi nufinsa ba ya zo masa yake ƙoƙarin ture shi, shine abin da ake cewa an shafe, ba za a kama mutum da wannan laifin ba, ba za a yi wa mutum hisabi akan wannan ba. Amma mummunan tunanin da kai ne ka kulla niyya za ka yi fa, kai ka gayyato shi ma cikin zuciyar taka har ya zo, kuma ka ba shi wurin zama ya zauna, kuma ka zartar za ka yi aiki da shi.
To wannan duk wanda yayi nufi na mummunan aiki a Makka, Allah ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuzakihu min azabin ali. Ko ba haka ba? Sannan idan mutum barawo yayi nufin yin sata, kaga ya kulla niyyar zai sata, da nufin zai je yayi satan nan, sai je tarar da mai gadi a wajen, sai dawo yana cizon yatsa. Za a bashi zunubi kan wannan mummunan niyyar ko ba za a bashi zunubi ba? Za a bashi, saboda ya ƙi ne don saboda mai gadi, ba don tsoron Allah ba. Ga ko mutane guda biyu da manzo Allah ce zalta kal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi nar. Sahabbai suka ce hadha al qatil fama bal maqtul? Qala li'annahu kana harisan ala qatl sahibihi. Wato dan saboda ya zama mai kwaɗayi kan kashe dan uwansa. Duk da cewa na yarda kila wani zai iya ɗaukan yayi munakasha a nan ya ce a'a, ai a nan gurin banda tunani ne ya kashe dan uwansa, yayi ma yunkuri. To da wannan yunkurin ne za a kama shi, ba da niyyar kaɗai ba. Ina fata mun fahimta. Idan ka samu wani wanda ya iya musu zai ce haka, sai mu ce to idan aka koma wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin, irada din ce kawai ta zuci, bai yi yunkuri ba, amma aka ce za a kama shi da zunubi. Wannan ka da eh, to mu dawo wannan din. Wannan din abu guda biyu yayi, yunkuri din da hannu, sannan kuma da nufi din na zuciya. Amma sai Allah ya yi bayanin za a kama shi da zunubi ne saboda nufin na zuciya, ba dan da ya ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibi. Manzo Allah ya bayani kai li'annahu kana harisan ala qatl sahibi. Ina fatan ya fito fili haka. Ma'ana dai can gurin kamar ikhraju fardin min afrad al'am ne, wanda ana kiransa da suna an-nasakh a wurin waɗansu magabata. Fitar da wani guda ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun al'amura masu yawa sai a ce masa nasakh, amma sauran da ba ambata ba suna nan a cikin harin. Da haka an rage faɗin wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, an rage faɗinta ne, amma ba an shafe duk abin da ta shafa ba ne gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimci wannan, saboda kar mutum ya ɗauke ta a haka ya je ya ci karo da wani nasin kuma ya rasa yadda zai yi. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Rabbana, ya ubangijin mu, la tu'akhidna, kada ka riƙe mu da laifi, in nasina, in mun yi mantuwa, aw akhtana, ko mun yi kuskure. Abinda muka yi da mantuwa kar ka kama mu da zunubi, abin da muka yi kuskure kar ka kama mu da zunubi. To a nan gurin maganar cewa idan ka manta ba za a kama ka da zunubi ba, rashin kama da zunubi baya nufin sauke wajibi ko kuma biyan abin da ake nufi da iwaz. Ina fatan kun fahimta. Mutum ne ya kuskure sai ya kisa, zai biya diya ko ba zai biya ba? Zai kafara ko ba zai ba? To gashi an ce la tu'akhidna in nasina, sai ka ce a nan gurin adamul mu'akhazati bizambi ne shine aka yafe mana a nan. A kama ka da laifin mai kisan kai an yafe, ba za a kama ka da wannan laifin ba tunda kuskure ne. Amma wannan bai nuna ba za ka biya diya ba, bai nuna ba za ka yi kafara ba. Ina fatan kun fahimta. Ko bisa ga kuskure ka kashe ragon wane, ko ka kona motar wane, ko mashin ɗin wane, ya ce ba zai yafe ba sai ka biya shi, dole sai ka biya. Ba za ka zo ka ce mana rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ba za ka fi hujja da ita ba. Sai a ce nan a kama ka da zunubi ne ake nufin ba za a kama ka da shi ba. Ina fatan kun fahimta. Amma bai nuna cewa aiwat da ke kanka ba za ka biya ba. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isran, ya Ubangiji kar ka dora mana wani nauyi, kama hamaltahu ala allazina min qablina, irin yadda ka dora shi kan waɗanda suke kafin mu. Abinda ake nufi nauyi da zai fi ƙarfin mu, irin wanda za a ce idan ka yi laifi sai ka je wuri kaza ka tuba sannan za a karɓa, yadda aka ce banu Isra'ilawa su je Baitul Maqdis su tuba kafin a karɓa, ko a ce fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, a ce sai mun kashe kawunan mu ne sannan Allah zai karɓa wato tuban da muka yi, ko wani wannan shine ake roƙa cewa Ubangiji kare tsora mana shi. An gane ko? Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, ya Ubangiji kar ka dora mana abin da ba mu da iko a kansa. Wa'fu anna, kai mana afwa, waghfir lana, kai mana gafara, warhamna, ka ji kanmu. Abinda ake nufi da al'afu, kayi laifi amma sai a ƙyale ka, ba za a kama ka da laifin ba. Al-ghufran kuma abin da ake nufi zunubi ne ka tara da yawa sai a zo a suturce shi ya zanto kamar babu, an rushe shi. Shine waghfir lana warhamna, kuma ya Allah ka sa mu cikin rahamarka. Anta maulana, kai ne majibincin lamarin mu, wato mahalicin mu, sannan ko mai taimakon mu. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Fansurna, ka taimake mu, alal qawmil kafirin, akan mutanen da suke kafirai. Kun san dai hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim, babu kalma ɗaya da mutum zai roƙa da ita a cikin wannan ayar Tun daga la tu'akhidna in nasina, sai Allah ce na ji na ansa. Aw akhtana, ya ce na ansa. Wala tuhammilna ma la wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina, Allah zai ce qad fa'altu, na ji nazartas. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, zai ce qad fa'altu. Wa'fu anna, qad fa'altu. Waghfir lana ma qad fa'altu. Warhamna, qad fa'altu. Anta maulana fansurna alal qawmil kafirin, duk Allah zai ce qad fa'altu. An fahimta ko? Da haka sai manzon Allah ya sunnanta mana cewa waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshe daga amanar rasulu zuwa fansurna alal qawmil kafirin suna cikin zikiri na dare da ake son mutum ya rinka yi lokacin da zai kwanta barci. Har ya faɗa cikin wani hadisin, man qara al ayatayn fi lailatin kafatahu, mutumin da duk ya karanta wannan ayoyi guda biyu daga cikin ƙarshen suratul baqara a dare to sun ishe shi. Abinda ake nufi sun ishe shi tsaro, ko sun ishe shi a madadin sauran azkar da bai samu daman yi ba, kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa. A taƙaice dai wannan yana cikin wato ainihin zikirai na dare kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan shine ƙarshen suratul baqara. Akwai bayani guda uku takaitattu matuka. Bayani na farko, akwai lokacin da muke bayanin Annabi Musa alaihi salam ya halifantar, sai da baki na ce ya halifantar da Samiri, ba ko Samiri ya halifantar ba, ya halifantar da wato Harun dan uwansa ne, wanda shi Samiri na cikin mabiyansa, sai ya suranta wa mutane bautar dan maraki. Wannan wato kuskure ne na yi, ɗaya daga cikin masu sauraron karatu ne ya tunatar da ni, Allah saka masa alkhairi, saboda ya shiga ƙasar, kaga ya kamata duk wanda ya ji wannan an samu nasikh da mansukh kenan, ko ba haka ba? Abu na biyu, akwai wato ainihin maganar da ta shafi Haruta wa Marut. Wani dan uwa daga cikin ku masu mai ƙoƙari ya bani wani kaset na Sheikh Muhammad Salih ibn Usaimin. Sheikh Muhammad Salih ibn Usaimin babban malami ne, ya rasu a ƙasar Saudiya kamar shekara 3 ko wani abu makamancin haka da ya wuce baya. Yana daga cikin malaman da na karu kuma nake ci gaba da karuwa da karatunsu, tunda yana da littattafai da ya rubuta, yana da kuma littattafai da ya sauke a kaset. Da alfiya ta Ibn Malik ya sauke ta a kaset, wanda yake son ya ji nahawu tsantsa, da kuma littattafai daban-daban a mustalahul hadith, a fiqhu, a usulul fiqh da sauransu. Shi abin da ya tafi a kai wajen wannan Haruta wa Marut, dan uwan ya bani ƙasar na ji ne, shi yasa ya kamata in yi bayani kamar yadda na ji a ƙasar din, sannan in faɗi muwafaka ta ko rashin muwafaka ta ko mulahaza ta kai. Abin da Sheikh Muhammad Salih bin Usaimin ke cewa, na farko shi ya yadda cewa Haruta wa Marut nan mala'iku ne guda biyu, kuma ya yadda cewa abin da suka yi ɗin nan cewa ko sun yi kisan kai ko sun yi kaza ko sun yi kaza ko sun yi kaza, ya ce domin zartar da wato Allah yana da hikima wani lokaci ya sanya wani kusantaccen bawa daga cikin makusantansa ya aikata wani abu sannan daga baya ya yafe masa. Ba wai laifi ba ne ba da suka yi wannan abin bisa ga kaddarawan Ubangiji, domin ya zanto hikimar shine daga baya sun yi nadama an yafe musu, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya yi kisan kai, yayi ko bai ba da nasa alqur'ani, kamar yadda annabi Adam mun karanta an ce karkaci bishiya kuma ya ci, ina fata an fahimta. Daga baya kuma Ubangiji subhanahu wataala riga nuna ya yafe masa, da dai waɗansu ababe da ya kawo, ya kuma faɗaɗa wajen bayyana ka'idoji na usulul fiqh da sauransu. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da kasa ɗin, takaitacce ne bai kai ma minti 30 ba, abin da yake ciki bai fi minti 20 ko nawa makamancin haka ba, amma na samu karuwa mai yawa a cikinsa, da haka nake yawa wannan dan uwa godiya bisa ga wannan ƙasar da ya aiko mun. To amma shi Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen ya gina wannan fahimta tashi ne bisa ga sallamawa cewa waɗansan riwayoyi sun inganta. Mu ku a nan gurin abin da muka yi bayani lokacin da muke cikin karatu, in kuna halarci a zukatanku, riwayoyin gaba ɗayansu mawqufat ne ala sahaba, ba ɗaya daga cikinsu da ya kai ga annabi. Inda annabi ne ya furta da bakinsa mai tsarki muka samu ingantacciyar riwaya, ga mala'ika wani an saukar da shi ya yi kisan kai ko ya sako iri kaza, to sai mu yi ƙoƙarin haɗa wannan abin, mu haɗa shi alaƙa da abin da ya faru ga annabi Adam ko abin da ya faru ga Annabi Musa ko abin da ya faru ga kaza da kaza. Annabawa ko kuma kusantattun bayi wani lokaci sa iya neman su yi wani abu wanda yake kuskure ne a zahiri, imma daga baya Ubangiji ta'ala ya faɗakar da su ko ya kaza ko ya kaza ko ya kaza, wannan da sai mu haka. Amma riwaya ce zuwa ga sahabi, kuma cikin ababe ne da galibin abin da wato ƙara'in da suke kewaye da riwayoyin sun nuna cewa riwayoyi ne irin wanda suka ruwaito daga ahlul kitab, irin wanda aka yi izinin riwaya, abin da wato ainihin a iya riwaya cikinsa. To kaga a nan gurin zai yi wahala mu tsaya muna ƙoƙarin tawfiki Tsakanin riwayar da ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam take ba da abin da yake nassi ne daga Allah karara. Inda daga Annabi take karara, to shine sai mu yi ƙoƙarin tawfiki ta yadda ba za a samu ta'arudi ba. Dan haka dai wannan ƙasar ya taimaka mun wajen in ƙara samun waɗansu ɓangarori na matsalar wanda kila da ban ji ba da ban same su ba. Da haka nake godiya ga wannan dan uwa. Amma har yanzu matsalar tana nan dai, wato babin bincike yana nan da faɗin su kamar yadda yake. Amma dan abin da na faɗa muku a wancan lokaci na abin da na dogara na abin da Jamaluddin Al-Qasimi ya faɗa a cikin littafin sa, a gaskiya wannan kusan zan iya cewa shine abin da ya zuwa yanzu, ba wai na ce na kai makwarar bincike na ba ne 100% kan matsalar, amma dai ya zuwa yanzu ba ni da abin da na nutsu da shi irinsa. Mai yiwa nan da shekara ɗaya, ba gaggawa ake ba cikin bincike, nan da shekara 2, nan da shekara 3, nan da wata ɗaya, nan da sati 2, mai yiwa mutum ya samu canji sakamakon bincike da karance-karance, tunda yanzu ana ta buga littattafai, ana ta fito da su. Sannan kuma ga littattafai da dama yanzu an shigar da su cikin irin abubuwa na kwamfuta, wanda idan ka samu CD guda ɗaya, ka samu abin da ka samu wani program guda ɗaya, sai haɗa ma littafi kusan 40,000 lokaci guda, 30,000, 20,000, wani abu makamancin haka, ka haɗa shi, wanda babu yanda za a yi ka haɗa labirari da za ka sai wannan littattafan. To tunda har yanzu bincike na nan, ya zuwa yanzu dai wannan natsuwar nake wadda na faɗa a cikin abin nan a baya. Ina fata an fahimta. To abu na uku na manta, shi ma dai wani subul da baka ne, wata kalma ce da ya kamata in ce kaza sai na ce kaza, wannan uwa ya faɗa mun, to yanzu kuma na manta. In na tuno kafin nan, kafin gobe da jibi, insha Allah na yi muku bayani. Amma dai wannan shine abin da insha Allah muka rufe suratul baqara da shi. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana.